Assalamu alaikum. To jama'a, ta faru ta ƙare dai, in ji Bahaushe ce an yi wa mai dami ɗaya sata. Jaridar Reuters ce ta rawaito cewa WHO ta bayyana ƙasar Congo, Uganda a matsayin emergency saboda an samu ɓarkewar cutar Ebola. Ma'ana dai a taƙaice dai a dunkule, sun fara watso cututtukan Afirka yadda suke so. Za su dawo da ita a matsayin cututtukan da suka wuce a baya, ko kuma sun sabunta ta amma sun ƙara bata a matsayin Ebola ɗin. Ga abin da bai ke faruwa jama'a, dole mu kula, mu kula, mu kula, mu kula. Duk abin da muka san na ƙazanta ne, duk wani kwano da muka ajiye za mu yi amfani da shi, mu tabbatar idan mun zo amfani da shi, mu tabbatar da mun tsaftace shi. Mu tsaftace mahallan da muke a zaune, mu kiyaye wasu lokuta da muke barin yara suna yawo sakakai da sassafiyan nan, da tsakiyar rana, da yammaci. Dole mu mai da hankali mu kula da lafiyarmu. A duk wani abu da aka gani wanda ba a saba jinsa ba, a garzaya gun masana domin a tabbatar me ke da iko.
Alaikum jama'a, ana wata ga wata, ana dara ga dara. Wannan rahotanni da suka fito cewa an samu mummunan hari daga Ukraine a yau, inda ta harba ɗaruruwan jiragen marasa matuƙa wanda ya haɗa har da refinery ɗin ƙasar Russia. Kwanan nan abin da Europe suke wa Russia shine suna yawan kai hari kan refinery ɗinta. Suna yawan kai hari kan refinery ɗinta, abin da suke wa ƙasar Russia kenan a kwanan nan. Da jiya Russia ta fitar da sanarwa ta ƙwace wasu garuruwa, yanzu haka suna ƙarƙashin ikon sojojinta. To wataƙila shi ne ya hassala zuciyarsu suka kai wannan mugun har-hara. Amma in dai Rasha ce tana daidai da su za ta yi wannan abin. Akwai abin da take a bayan fage ma wanda duniya ba ta gani. Shi yasa suke matuƙar ƙara tsorata, matuƙar ƙara tsorata. Wannan wani hari ne da Isra'ila ta kai a yankin Sultaniya, ko kuma in ce unguwar Sultaniya, yankin Bint Jbeil a kudancin Lebanon. Suna ta kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa. Kamar yadda Hezbollah ke tracking ɗinsu da drone tana hararsu, to da zarar ta kashe sojoji sai su taso jirage sai su kai hari kan civilian. Wannan shine aikin da suke ba dare ba rana, kai civilian, a ta kashe civilian, a ta kashe civilian. Amma ba su da wani cikakken rahoto na cewa sun kai hari kan Hezbollah sun kashe, sai dai su yi assassinating kamar abin da suka yi shekaran jiya, wani kwamanda suka yi assassinating din shi. Abin da suka iya kenan.
Kalli wannan matan. Ana ce mata Monica Alfred. Wannan matan da kuka gani, America sun yi amfani da ita suka dami Middle East ba kadan ba. Tana ɗaya daga cikin manyan intelligences da suka sake cikin Middle East da take ba su dukan information na asiri. Da ita aka hada Iraq da Kuwait su yi fada saboda a samu a farma Iraki a karya mulkin nan na Saddam. Ta taka rawan gani sosai cikin wannan yaki na Iraki har aka kifar da mulkin nan na Saddam Hussein, aka yi abin da duk aka ga dama a wannan yanki. A Palestine, Afghanistan, a lokacin da ma za a kashe shi wanda suke ce shi ne ya yi ta'addancin nan na 9/11, ba na so na ambaci sunansa, har suka je suka kashe shi a Pakistan, tana gaba-gaba ita wannan mata. To ita ce kuma wanda suka sake wa Iran, tana bincike tun lokacin Bush har lokacin Obama, tana bincike cikin me Iran suke, tana kawo information. Daga baya sai ta zo ta ga ainihin cuta da America ke yi. Sai Allah ya jefa mata hasken nan na musulunci cikin zuciyanta. Sai ta taso sai ta shigo Iran. Yanzu ta musulunta daga Monica Alfred, yanzu ta komo Fatimatu Zahra. Allahu Akbar. Ku ji sunan da mata zaban makanta, wanda ita ɓangare ne na Annabi Muhammad, wato ɓangaren jikinsa ne. Ya ce duk abin da ya taso Shi ma ya so, duk abin da ta ki shi ma ya ki. Nana Fatima in tana gidanta alaihassalam, sauro in ya cije ta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gidansa, shi ma ya ji zafi cikin jikinsa. Wannan suna ita ma ta zaba. To yanzu dukkan sirrin American da ta sani, ita ke fallasa wa Iran, hankalin America ya tashi. Tun shekaran jiya, she suka saka dola 100,000, $200,000. Duk wanda ya nuna inda za a iya a kama ta, ko duk wanda ya nuna ta hanyar da za a bi a hallakar da ita, za su ba shi $200,000. To tambayan da nake da shi shine, kuna tsammani akwai sauran sirrin da ta bari ne da bata fada ba? Yanzu ko kun kashe ta, ko kun kama ta, abin da kuke tsoron ta fada, ai ta riga ta fallasa. Sannan na biyu, kun da kuke daukan mutane ba da intelligence kuke amfani ba? Gabanin ku kashe yayan Saddam guda biyu, ai sanda kuka aje kowanda ya nuna dayansu duka an bashi $250,000. Dan uwansu na jini shi ya nuna inda aka same su aka kashe su biyun, kuka ba mai shi $500,000. Ka kuma aje kan Saddam kadai $500,000, na kusa da shi, shi ne ya zo ya nuna muku inda kuka same shi, kuka je kuka kashe shi, kuka ba shi wannan kuɗi, kuka kuma dauke shi kuka kai shi America. Wato ku ba ku san Allah ya yi muku sama da abin da ku kuke wa mutane ba? To wanda kuka sani kenan, amma waɗanda ke kawo Iran asiranku ana samun su cikin mutane, ana samun su ma cikin waɗanda ba su zama mutane ba. Tunda ku kun ce kuna samun wasu intelligence na daga wasu halittu na boye. Halittu na boye, mu musulmi hidima suke yi mana, amma ku arna ko ku ke yi musu hidima. Bayan Allah, ku kara addu'a. Amerika ba ta ga wulakanci ba, sauran kadan iyakan Amerika ya kai, ba ita kadai ba, da kasan mamaya, Allah ya tona asirinsu. Allah ya nuna musu su ba kowa ba ne. Ku ji, yanzu Cuba ma ke ce ma Amerika ta shirya ta yi yaki da ita. Babu mai tsoron Amerika kuma. Yanzu kowa ya ga ashe superpower, superpower da ake karan ake ta menene, ashe karya ne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum.